Ita ce farhatul ummatul islamiyya bi idil fitr mubarak. Yau ranar farin ciki ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya da wannan idi na shan ruwa wanda ake kiransa Idul Fitr, wato idi na shan ruwa. Duk wani musulmi yau yana cikin farin ciki, ko da ko a bursuna yake, to yana gane yau sallah ce. To bare wanda yake cikin yalwa. Allah, muna gode maka. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shiryar da mu zuwa ga wannan addini na musulunci. Ba mu kasance za mu iya shiriwa ba idan ba dan Allah ya shiryar da mu ba. Muna gode wa Allah wanda ya mana baiwa ya cika mana wannan wata. Wallahi wannan ni'ima ce mai girma. Ya zama wajibi, ya ku 'yan uwa musulmi, ku gode wa Allah akan yadda ya cika muku wannan wata naku na Ramadana. Hakika Allah ta'ala yana cewa wali tukmilul idda. Allah ya sanya muku don ku cika kirge, wata ya kai 29 cif. Dama wata 29 ne. Wali tukabbirullaha ala ma hadakum, kuma ku ainihin girmama Allah dangane da shirye da ku da yayi. To gashi Allah ta'ala ya cika maku ƙirga kuma kun girmama Allah. Yanzu ya rage gare mu gaba ɗaya mu yi ta godiya. Tabbas waɗannan kwanaki da muke gani na watan Ramadana cikin gaggawa nan da nan suka wuce. Kun san dalili? Kun ji wani abu cewa lalle kwanakin nan sun wuce ne kamar iska, nan da nan suka kama hanya suka wuce? Kai, Allah ya yi gaskiya inda yake cewa ayyaman ma'adudat. Allah ya ce wasu 'yan kwanaki ne ƙididdigaggu, wasu 'yan kwanaki ne kaɗan. Wanda ya ci riba ya ci riba, wanda ya faɗi ya faɗi. Allah ka sa muna cikin masu riba. Allah ka sa muna cikin masu riba. Allah ka sa ba mu yi asara ba. Allah ka sa ba mu yi ƙishirwar banza ba. Allah ka sa ba mu yi ƙiyamun laili na banza ba. Ya Allah, ka sa muna cikin wanda suka ci riba. Tabbas Allah yake cewa wato kwanaki ne 'yan kaɗan, wata ne cikakke, amma ya wuce da gaggawa yadda ka san bako. Kai 'yan uwa, ina taya ku murna, ya ku bayan Allah, wannan wata da ya zo ko azumce shi. Ina taya ku murna, kun yi tsayuwar dare a wannan wata. Kai, ina taya ku murna. Mutane da dama, mutane da dama, 'yan uwanmu da dama sun yi burin Allah ya kawo su wannan rana, amma Allah bai yadda ba, Allah bai kawo su ba sai kwanansu ya ƙare. Mu ko sai Allah ya kawo mu. Kai Allah, muna gode maka. Ga shi dai Allah ya kawo mu ƙarshen wannan wata. Allah, muna gode maka, domin kai ne Allah mai karamci, Allah kai ne mai baiwa, Allah kai ne mai kyauta, Allah kai ne mai ihsani. Ya Allah, kai ke yaye bakin ciki. Allah ka yaye mana bakin ciki. Babu abin bauta bisa cancanta sai Allah mai tausayi. Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne, kuma ai wato dan aikensa ne. Allah daɗin tsira gare shi da sahabansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo gare mu face muna kan wato muna kan musulunci. Ya ku ‘yan uwa, ku sani wannan rana tamu ta yau ita ce ranar Juma'a, kuma ita ce ranar idi mai albarka. Mu sani wannan addini namu na musulunci addini ne na yalwa, na tausayi, addini ne na farin ciki, addini ne na jin daɗi. Allah yana faɗi cikin Suratu Yunus aya ta 58, ya ce: kul, ka gaya musu, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, da falala Allah da tausayin Allah, fa bi zalika falyafrahu, dan wannan mutane su yi farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, ya fi abin da suke tarawa. Yau ana so a ga kowa cikin farin ciki, kowa a gan cikin yalwa. To kaji, wata rana manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya iso garin Madina, sai ya zo ya tadda su suna yin wato suna da rana guda biyu da aka ware dan wasa. Sai Annabi ya ce: a'a, ku dakatar da waɗannan ranaku, domin inna Allah qad abdalakum bihi ma khairan minhuma. Allah ya sauya muku wannan ranaku guda biyu, ya ba ku rana na yalwa, ranan idin ƙaramar sallah da ranan idi na babbar sallah. Allah ta'ala ya muku wannan canji. To tunda Allah ya muku wannan canji, ku karɓi canjin Allah. Ya ku ƴan uwa, a yau wannan rana a dage, a wannan rana a yi wasanni, a yi wasa. To kaji, kowa ya tabbata yau ya sakata ya wala. Yau rana ce ta wasa, yau rana ce ta jin daɗi, kowa ya sakata ya wala. Amma kada a bar yara su lalace fa, musamman yara 'yan mata masu raunin zuciya. A kiyaye, a sanya idanu, a ɗan saki linzami, a yi wasa.
Can an jima kuma sai a taro su. To Allah ta'ala ya tsare mu da tsarewarsa. Wata rana Sayyidina Abubakar, Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara wa Abubakar yadda, ya zo gidan Manzo sallallahu alaihi wa sallama ranar Idi, sai ga 'yan mata suna ta wasa, har ma ana ɗan yin wasu abubuwa na 'yan buge-buge. Abubakar ya tada jijiyar wuya ya fara fada. Sai Annabi ya ce, "Kyale su ya Abubakar, kyale su, inna li kulli qaumin idan." Kowace al'umma suna da ranar Idi, yau ita ce ranar Idi, a bar mutane mana su wala, yau kuma ai a dan sauƙaƙa musu. Sai Annabi ya ce a yi sauƙi. Ya ku ƴan uwa, a irin wannan rana sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun gamu da juna suna cewa, wato wannan rana wasu ɓangare na cewa ɓangare, "Taqabbalallahu minna wa minkum," Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. Wannan shine abin da suke gaya wa juna. Ya ku ƴan uwa masu imani, a yau ita ce ranar Idi. Ya kai ɗan uwa mai daraja, ka yi ƙoƙari ka sada zumunci, ka je ka ba da haƙuri wanda ka san ka saba mashi, maza ka je ka ba shi haƙuri, ko da matarka ce, yau ka samu dama sai ka je ka ce, "Hajiya, a yi haƙuri, yauwa baka fari ba." A yau rana ce ba wato babu wani fage na jin zafin juna. Yau rana ce ta biyayya ga iyaye. Ka tabbata kawa mahaifinka tufafi, ka tabbata kawa mahaifiyarka tufafi, ka tabbata ka yalwata musu, ka tabbata ka yi abin da ya kamata, ka yi abin da ya dace. Yau rana ce ta sada zumunci, yau rana ce ta kyautata wa makwabta, ko da makwabtanka ba musulmi ba ne, a ba su nama, a ba su cincin, a ba su abinci, a ba su kayan shaye-shaye da kayan tanɗe-tanɗe, tunda Allah ya haɗa mu zama ƙasa ɗaya da Kirista, mu muna musulunci, su suna kiristanci. To Allah ya sa su musulunta, Allah ta'ala ya azurta su da musulunci. A nuna musu cewa mu musulmi ne, a kyautata musu, a yi musu abin da ya kamata. Idan akwai ɗan saɓani, duk a kau da kai, a manta, a yafe. Allah ya taimake mu. Lalle wanda ya fi kowa cancanta ka kyautata masa a wannan rana su ne iyalanka, wato iyalinka su suka fi cancanta ka kyautata musu a wannan rana, ka zamanto mafi kyakkyawan masoyi gare su, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Khairukum khairukum li ahlihi." Annabi ya ce duk wanda ya fi ku gaba ɗaya, wanda ya fi ku kyautata wa iyali. Sai Annabi ya ce, "Wa ana khairukum li ahli," ni kuma na fi ku kyautata wa iyalina. A yau sallah, a rage fada da iyali, a rage fada da mata, a ɗan saki fuska mana. Yau sallah ce, a ɗan saki fuska, a yi dariya. Kar ka shigo gida kamar wani tutturnan rago. A saki fuska, a yi walwala. Yau sallah ce, a nan saki fuska. Kar ka nuna a gidanka kai wani boss ne, kai wani babba ne. To kaji, Allah yana son mai sakin fuska da walwala. Allah ka sa muna ciki. Ya ku ƴan uwa masu daraja, a wannan rana akwai farin ciki guda biyu wanda mai azumi zai yi. Farin ciki na farko shine farin ciki na yau ya aje azumi, gashi yana ci yana sha da rana. To yau gashi mun aje azumi, kuma sannan mun gama wannan wata. Shin wannan ba abin farin ciki bane mai girma? Kai, abin farin ciki ne mai girma. To wannan farin ciki yana zuwa ne ranar Idi. Sai dai mu idin mu ba irin na sauran bane, idin da ake ana shirka, idin kafirai, idi da ake ana bata, ana bid'a. A mu musulmi, idin mu Allah ta'ala ya ba mu wasu irin munasaba guda biyu manya manya, shine idi da ake na karamar sallah da kuma idi da ake na idin layya. Wannan idi a wurinmu addini ne, idi a wurinmu ibada ce, idi a wurinmu zikiri ne da ainihin takabiri. Idin mu sallah ce, idin mu farin ciki, idin mu sada zumunci ne, idin mu da kake gani ziyara ne, idin mu soyayya ne, idin mu yalwata wa iyali ne, idin mu wato muna farin ciki cikin abin da Allah ya halatta. Ya kai bawan Allah, ya ku bayin Allah, mu sani cewa idi wata dama ce da Allah ya bayar domin a ainihin wato yi farin ciki, wanda Allah ya bada dama a sakata a wala. Fafraha ya muslim, ka tabbata ya kai musulmi, kai wannan farin ciki, ka fahimci ma'anar idi na hakika. Kowace rana ta wuce gare ka, in dai baka saba wa Allah ba, rana ce ai ta farin ciki. Mu sani cewa Allah ya faɗi cikin Alkur'ani, Suratul Ma'ida, aya ta 3, yana faɗin cewa, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum," a yau na cika muku addinin ku, "wa atmamtu alaikum ni'mati," na cika muku ni'imata, "wa raditu lakum al-islam dinan," na yadda ku musulunci a matsayin addini. Yan uwa, kar mu manta da talakawa, a ba su sadaka, a yi ibada, a yi tsarki, a ainihin ciyar da wanda ba su da shi, a gyara alaƙoƙi. Mu sani cewa ya ku yan uwa masu daraja, wannan rana mu tuno da 'yan uwanmu da suke jihohi da ake fama da fitina, mai musu addu'a, da sauran ƙasashen duniya.
Kamar Sudan da sauran ƙasashe da ake tashin hankali, Allah ya kawo zaman lafiya. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo da wannan jarabawa, ya yaye ma waɗanda suke cikin wani hali. Allah Ta'ala ya ɗaukake mana, wato Allah ya ɗauke mana duk wani irin bala'i, Allah ya ɗauke mana duk wani irin tsanani. Allah ka zaunar da mu lafiya. To wannan rana ita ce ranar sadar da alheri ga alheri. Mu sani ya ku 'yan uwa, watan Ramadana wata kasuwa ce da aka ci amma ta riga ta watse. Wanda ya ci riba ya ci riba. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya bida'ar mu ta yi riba. Allah ka sanya kasuwancin mu ya yi riba. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Muna roƙon Allah ya karɓi tuban mu. Muna roƙon Allah ya datar da mu mu ci gaba da aikin alkhairi. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ajma'in. Allahumma ighfir lana ajma'in. Wa tub alaina ya arhamar rahimin. Wa tub alaina ya arhamar rahimin. Wa tub alaina ya arhamar rahimin. Ya kai musulmi, ka tuna da wannan rana. Allah Ta'ala ya faɗi game da mata, ya ce: "Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna." Mata sutura ne a gare ku, kuma sutura ne a gare su. Eh, haka ake so tsakaninmu da matanmu, kowa ya zama rufin asiri ga kowa. Ya ku bayin Allah, wannan idi dai dama ce na gyara halaye, dama ce ne na kyautata wa iyali. Anfiq alaiha, ka ciyar da matarka, ka yalwata mata, a bata nama da kayan tanɗe-tanɗe, a bata duk abin da ya samu. Allah ya ƙara mana albarka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه نبيك محمد. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا اغفر لنا ولوالدينا. اللهم هد لنا ذريتنا واجعلهم قرة عين لنا وللإسلام برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسائر أعمالنا يا رب العالمين. كل عام وأنتم بخير. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.